Shi Tijjani ki gama shi Almuhibbu bin Qadir Az-Zarhuni da ran ya ce da ce ka samu addu'o'i daban-daban guda 100,000, kuma ka samu salatai kala-kala guda 100,000, kuma ka samu sunayen Allah, sunan Allah guda 100,000 a kowace rana, a addu'o'in guda 100,000. Ana ji na? Ka samu addu'o'i daban-daban kala-kala guda 100,000. To kowace addu'a a kullum ka biya kowace so 100,000, kuma ka samu salatai kala-kala kala guda 100,000, kuma a kullum ka biya kowace salati so 100,000, kuma ka samu sunayen Allah sun lazum sun lazum kala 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 100,000, a kowace rana ka biya kowace so 100,000, kuma haka ka rayu shekara 100,000. Shi ya ce wa jumi'a sawaba zalika kulluhu ma balaga sawaba marratan wahidatan min salatul fati ma gulika. A tara ladan gaba ɗaya bai ka salatul fati gaba ɗaya ba. Akwai Shehu Dahir Budai ba a Tilmisani, da Shehu Dahir bin Abdul Qadir al-Qundusi, da Shehu Dahir bin Bu Nallata al-Agawadi, da Shehu Dahir bin al-Aqrari at-Tijani, da Shehu Dayyib az-Zahab at-Tilmisani, akwai Shehu Dayyib bin Muhammad al-Bushihi, akwai Shehu Dayyib as-Sufyani al-Fasi. Dayyib as-Sufyani kenan. Rigi-rigi. Ka san tarihin shi ko? Shehu Dayyib as-Sufyani shi ma dan Fas ne, amma sai ka san harkar mutanen anguwa akwai surutu. Shi ma sharifi ne, kuma malami ne dan malami. Kuma shi Tijjani sharifi ne, shehi dan shehi. To sai wancan yake ganin shi ɗaya basu bayani ya me zai je yi wajen Shehu Tijjani. Ganin mina ganin na ganka. Eh, mai bari ya fita. Sai ɗaya musu fiyani sharifi ne, kuma shi ma shehi ne. Sai ke ganin me zai je a wajen Shehu Tijjani da lamu. A taƙaice ran ya tashi ya samu kuɗi ya biya, ya je aikin hajji, da zai dawo sai ya tsaya garin Misira. Sai tambaya lala ƙasar Misira akwai wani babban wali sharifi ma abocin karama wanda duk ba a wanda duk Misira gaba ɗaya an sallama mishi? Aka ce akwai. Ya ce wane ne? Aka ce sun shi Abdulwahid al-Bannani al-Misri radiyallahu anhu. Shi Abdulwahid al-Bannani al-Misri radiyallahu anhu sai je ziyara wajen shi. Da ya je ziyaran muka ga shehi da shehi, Shehu Abdulwahid al-Bannani sai ba shi Jawahir Ma'ani, ya cika nazari da daddare kamar a salatu ya karanta abin da ya karanta. Na kai sallan su bahi, an zo za a karya da safe, sai shi ɗayi bisu fiya ne da dan fasu ne fa, dan anguwan shi Tijjani ma, anguwan su ɗaya shi Tijjani. Sai yake cewa ya Shehu lala wani littafin ina ka same ta, wane ne ya yi ta? Isa ka ce na ne garin ku? Ce ni dan fas ne. Ce ai dan fas ne ya yi littafin. Ba ka labarin shi Tijjani? Ce na labarin shi. Ya ci ta muridin shi, shi Ali na razumi. Eh. Ya ce to ina baka shawara, gashi nan kai ka zo wajen neman tabaraki, ni ina nan Misira, kuma ka yadda ni wali ne, kuma ka yadda ina gaban ka, to ni ma muridin shi Tijjani ne. Eh, ni ma muridin shi ne. Ina baka shawara, in ka je kawai kana kai kaya gida kawai ko gidan Shehu Tijjani ka sallama mishi. Kuma haka aka yi, ina dawowa gida yi jika sai gidan Shehu Tijjani da zalanu. Sai cin Shehu Tijjani ina kan kujera ina ba da karatu, ina zuba manyan ilimai, muridai suna kwasa. Can sai Shehu Tijjani ke cewa wai me yasa muri, wai me yasa mutane ne? Kana ji na? Gashi ya shigo ɗaya bisa bayani ya tsaci mutane. Shi da sai Shehu Tijjani ke cewa wai me yasa mutane ne? Ga wali a anguwanku ba ku yadda da shi ba, sai kun je aikin hajji kun dawo, kun biya ƙasar Misira, kun ga ɗaya daga cikin almajirai na, sannan shi ne zai ba ku shawara akan ku zo ku sallama mun. Da jin haka sai miƙe, sai ya ce wallahi ni ne, ya ce wallahi ni, wallahi ni ne, wallahi ni kake, wallahi ni ne. Shi afuwan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين ونحمدك اللهم على كل حال. Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yan uwa, kun saurari wannan malami wanda wani lokacin baya buƙatar ma Kula shi ko a yi masa raddi akan abin da yake faɗa. Amma dai alhamdulillahi, duniyar ilimi da duniyar masu hankali, ba shi kaɗai ba, sun gane malaman ɗariƙa su fa yanzu ba addini suke karantarwa ba. A'a, me za su ƙwaƙwalo su zo su faɗa wa mutane, su mutanen su ji abin sabo ne a gurinsu, wannan abin ko gaskiya ce ko akasinta. Wannan shine abin da ya dame su. Daga ƙarshe abu ya zo ya koma wani comedy haka, abu ya zo ya taɓarɓare, ya lalace. Yau ba mai kama wannan malamin a Facebook ko a TikTok ko a YouTube ko a wata kafa daga cikin kafafen yaɗa labari da yake kama wannan malamin don ya ji saƙon addini a bakinsa. Ba shi kaɗai ba, bayan shi wannan malamin, a Sheikh Usman, ni ban san wace nasaba zan bashi ba ma, sai dai ka ce masa a Sheikh Usman Zuƙi Tamallakawi, sai dai a bashi wannan nisbar. Da shi da wancan shehi mai ishara, da shi da wani shehi da ake kira Shehu Kuka Dabo, waɗannan mutanen an haƙura da jin wa'azi ko faɗakarwa ko tunatarwa daga bakinsu. Wanda duk ya kama su yake sauraron su yana so ya ji wani rashin hankali ko wata ƙarya da za a zuƙa wacce kai mai saurare za ka rasa da wani mizani za ka auna ta. Waɗannan mutanen haka suka zama. Kafin in fara magana akan abin da shi wannan malamin ya faɗa yanzu a nan gurin, wancan shehi da nake faɗa, Shehu mai ishara, ina tsammanin mutumin Jos ne. Na ga wani clip ɗinsa kwanan nan da yake cewa wai dukiyar Cancangi ta Abubakar Gumi ce, mutane ne ba su gane ba. Wannan ƙaryar ni a duniya ma ban taɓa jin wanda ya faɗe ta ba. Wai dukiyar Cancangi dukiyar Abubakar Mahmud Gumi ce, mutane ba su sani ba. Don haka mai kuɗi ne da ya haura kowane malami a kuɗi. Wanda suka zauna da shi, wanda ba su zauna da shi ba, babu malamin da ya shahara in ka bar su Shehu Usman bin Fodi da 'yan uwansa, babu malamin da ya shahara da zuhudu ya mutu bai ajiye komai ba irin a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Amma saboda tsabar rashin tsoron Allah irin na mutumin nan, cewa ya wai dukiyar Cancangi gaba ɗaya ta Abubakar Gumi ce, don haka ya fi kowa kuɗi a cikin malamai. Wallahi ba wanda ya taɓa faɗin wannan maganar, ba wanda ya jara'a ya yi rashin tsoron Allah ya bayyana wa duniya irin wannan mutumin. Allah ka shirye waɗannan mutanen. Yanzu shi wannan abin da yake faɗa a cikin clip ɗin nan da na sa, kaga kenan wancan yaro da ya zo ya wani rashin hankali da aka dinga yi mar raddi, ya ce Salatul Fatihi ta fi Salatu Ibrahimiyya. Mutane aka yi ca a kansa, ba a ji daɗi ba. Babu wani mai kishin manzon Allah kuma da zai ji daɗi. An fifita wani abu na Tijjani akan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ashe shi ɗan ƙaramin mara kunya ne ma, ɗan ƙaramin ɓatacce ne, ga wanda ya fi shirin hankali. Domin abin da wannan mutumin ya faɗa ya linka na Abul Fatahi Sani Attijani haɗari. Ku ji maganar da ya faɗa. Da za ka ɗauko su Ismullahil A'azam guda 100, ka dinga maimaita shi sau 100 a kowace rana, kuma kai ɗin a haka ka shekara 100 kana yi. Ban sani ba ko na faɗi lissafin daidai da yadda ya faɗa. Wannan gaba ɗaya in ka haɗa da duk zikirin da za a yi, al'umma za ta yi a shekaru da ya misalta 100,000, to in aka dunkule wannan zikiran da wannan salatan da wannan Ismullahi Azam ɗin, ba su kai ladan Salatul Fati guda ɗaya ba. Ka ji wannan magana da ya faɗa. To duk wannan lissafin maka ƙyale, ka ɗauko Ismullahi Azam guda ɗaya. Idan ka ɗauko Salatul Fatihi ka zo ka gwama shi, ba ma ka ce ita Salatul Fatihi ta fi Ismullahi Azam ɗin ba. In ka ce ta kai shi ma, to wallahi tallahi ka yi wa Allah, ka yi wa manzon Allah rashin ladabi da rashin kunya. Ba ka ce ta fi ba. Salatul Fatihi ta fi Ismullahi Azim.
Ismullahi azim shine allazi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'da. In aka roƙe shi da shi yana amsawa, in aka tambaye shi wani abu da shi yana bayarwa. In ka duba duka malaman sunna sun yi bayani akan wanne ne ismullahi azim ɗin nan, amma ruwayoyi da maganganun malamai inda suka firin jaye shine sunan Allah Alhayyu Alqayyum. Alhayyu Alqayyum. Waɗansu suka ce ita ayatul kursiyun gabaki ɗayanta, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, ita ce ismullahi azim. Waɗansu suka ce Fatihatu suratul Ali Imran, alif lam mim, Allahu la ilaha illa hu alhayyul qayyum. Da haka maimaituwar ko yawan ruwayoyi da suka nuna alhayyul qayyum ɗin nan yasa malamai suke ganin mafi rinjaye alhayyul qayyum shine sunan Allah mafi girma. Yau sai ka zo ka ce salatul fatihi ta fi sunan Allah mafi girma, ka rena Allah kuma kaya abin da ba wanda ya taɓa faɗa a cikin musulunci. Don haka waɗannan mutane wallahi abin da ya kamata masu hankali, daman masu hankali tun daɗewa sun gane su. In kaga sun kama su dariya ake so a sha. In kaga an kama wancan Sheikh Harisu, to so ake aji sabuwar ƙaryar da ta fito. Ba ana sauraron su don aji wani abu da za a kusanci Allah ba, a'a. Ba ana sauraron su don akwai wani abu da in an ji za a fa'idanta ba, bal dai kawai ana sauraron su don a ci dariya ko a ji sabuwar ƙaryar da yau kuma aka ƙirƙira a ɓarke da dariya a yi nishaɗi. Wannan sunayen da yake ta karantuwa mutane, yana ke ta karantuwa mutane, yake ta karantuwa mutane, sunan shaidanu ne fa. Wallahi sunan shaidanu ne. In ka zo ka karanto, in ka zo ka kwakwalo irin waɗannan littafi na asraru, irin su ya habda ya ilu, ya rauka ya ilu, ya fafaka ya ilu, ire-iren su ne shi ma yazo, shi ma yake rubutowa, yake musammayat kawai, musammayat. Wannan shine shehu wani ne, shine shehu wani ne, dan ƙarya ce kawai da Allah. Amma abin tambaya, su waɗanda ya sa a gaba, idan ma misali wannan sunayen da yake faɗa zahiri ne, sunayen mutane ne, sahabban Shehu Tijjani na gurare daban-daban, maƙaryata ɓatattu waɗanda suka bauta wa wani Allah kawai, menene fa'idar an zo an sa ku a gaba ana karanta muku wannan sunan shaidanin? Su yake ta maimaitawa, abu ya koma abin dariya, ya koma comedy. Shi ana neman dariya, ana neman izgilanci, shi kuma yana ƙara ƙwaƙwalowa, yana ƙara karantawa mutane. Me mutane za su fa'idanta da sunayen waɗannan mutanen? Ina sahabban manzon Allah waɗanda suka dafawa manzon Allah, suka yi gudunmawa? Dukkaninsu ka gama biye su. Suna buƙatar ƴan uwa su ji tarihinsu domin su kwaikwayi nagartarsu. Baka karanta wa mutane ko ɗaya ba, ba wanda ya taɓa jin tarihin Abubakar ko Umar a bakinka, ba wanda ya taɓa jin nagartar Abdurrahman bin Auf a bakinka, ba wanda ya taɓa jin zuhudin Abu Hurairah a bakinka. Sai waɗansu mutanen banza, mutanen wofi da aka yi a duniya, wanda suka yi rayuwarsu suka ƙare babu tauhidi, ba san Allah ba, sai Shehu Tijjani suka sani. Su ka zo kake gaya wa mutane akwai wani ma a guri kaza, akwai wani ma a guri, to kuma sai me? Sai me? Saboda haka waɗannan mutane ma'abota hankali gaskiya sun gama gane su. Abin da ya rage wa wawaye da suke gabansu su gane wannan harkar fa bata da bambanci da tatsuniya. Abin duk da ake gaya musu ba shi da bambanci da tatsuniya. Ma'abota hankali sun gane. A Shehu Usmanu Kusufa zuƙi ta mallakawi, nisbarsa ba za ta wuce haka ba, wanda kullun zuƙi ta mallaki yake wa mutane. Waɗannan irin mutanen da su ne za a bi a tsira, to a tsira ta yaya? Da haka mutanen ɗariƙa, ina jajanta muku, ga irin yadda malamanku suka koma, daga masu tatsuniya sai masu comedy sai masu zuƙa ƙaryar da duk mai hankali ya santa. Yanzu dai ka fito ka ce duk dukiyar da Cancangi ya mallaka ta Abubakar Gumi ce, wallahi duk ƙasar nan duk mai hankali ya san kai maƙaryaci ne. Allah ka kiyaye mu. Don haka Har masu fitowa suna cewa wai wannan comedy da ake yi ko izgilanci da ake da wannan sunayen da wannan mutumin yake faɗa, wai rena sahabban Shehu Tijjani kamar rena sahabban Annabi ne. Kai ka rena Annabi wallahi, wallahi kuma ka rena sahabban Annabi. Ka gwama ka kwatanta wai sahabban Shehu Tijjani rena su kamar rena sahabban Annabi ne. Wallahi ka yi wa kanka rashin adalci kai da kanka, domin ka rusa musuluncinka. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ba mu ikon tsayawa akan sunna. Allah ya ba mu ikon mu guji waɗannan ƙaryayyaki da tatsuniyoyi da waɗannan mutane suka sa mutane a gaba suke ta yi musu akan Salatul Fatihi, akan ɗariƙa, akan shehunnansu, akan ƙazafi da sharri wa ahli sunna. Gashi nan dai abu babu iyaka. Allah ka kiyaye mu. Wassalamu alaikum.